محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Kamar yadda aka saba gudanar da fili huɗuba a wannan wuri, insha Allah ko yanzu za a ci gaba da gudanar da fili huɗuba kamar yadda aka saba. Amma a yanzu muna tare da babban baƙonmu Sheikh Rabi'u Huntuwa, wanda yake insha Allah shi zai albarkace mu da wannan fili huɗuba kamar yadda aka saba. Allah jikan malam, taqaddam mashkuran masbuqan bi salawati ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبعد، السلام عليكم. 'Yan uwa musulmi na wannan bigire, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, kamar yadda malamin da ya gabata ya faɗa cewa sun saba duk irin wannan rana ɗin haɗuwa a wannan muhalli wanda al'ummar musulmi ke haɗuwa domin sauke nauyin da ya hau kansu na ibadan sallan Juma'a. To su kuma 'yan uwa sai suke amfani da daman suna tunatarwa. Allah ta'ala yana cewa: "Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ka tunatar, lallai tunatarwa tana amfanar da mu'minai. To kuma ba inda ake kyautata zaton mu'minai sai a mahaɗa irin wannan ta masallaci, inda al'umma kan haɗu suka baro hidindimunsu da duk abubuwan da suke, aka haɗu domin bauta ma Allah. To a irin wannan bigiran shi ya fi dacewa da isar da wannan saƙo na tunatarwa. To, abin da zan yi ƙoƙarin tunatarwa a kai shine musamman halin da al'ummar musulmi suke cikin shi a wannan ƙasa, wanda yake ba mai raba ɗaya biyu cewa al'ummar musulmi suna cikin damuwa a wannan ƙasa ɗin. Ba ma a wannan ƙasa ɗin ba, a duk sassa daban-daban na duniya, musulunci da al'ummar musulmi suna cikin tasku, suna cikin halin ƙanikayi, suna cikin damuwa. Kafircin duniya ya haɗa kai, ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da kuma wasu daga cikin miyagu munafukan al'ummar musulmi, an haɗa kai ana ta cutar da addinin musulunci. Musulunci bai da inda yake da inuwan shaƙatawa. In ka kalli abin ta sauran sassa daban na duniya, to haka za ka gani. Duk da na'am, da yawan musulmi abu bai cika damunsu ba sai ran da ya zo kansu. Wannan ɗabi'a ce ta mutum. Wato in ana ta abu bai san wani karin magana da Bahaushe ke cewa ko menene bai san sai ka taɓa shi bai san abu. To irin wannan, to da yawan mutane ba su sanin wani abu na zalunci, to sai sanda abin ya zo kansu. Amma da ba don haka ba, tuni da ya kamata al'ummar musulmi a ce sun farka. Shekaru da dama a wata ƙasa, kafircin duniya ya haɗa kai, ya yanke shawaran koran musulmi daga ƙasan gabaki ɗaya, ƙasar Myanmar. Aka yi ta kisa 'yan mata, matasa, 'yan mata da matan aure da ba su tsufa ba, a tattara su, a kawo sojoji su shiga su yi musu fyaɗe, in sun gama su buɗe musu wuta su kashe. Waɗanda suka samu dama suka gudu, har yanzu ba a yarda su koma ƙasarsu ba. Suna sararin Allah ta'ala a wata ƙasa, an musu rumfuna suna zaune, miliyoyin al'ummar musulmi. Duniyar musulmi ta yi shiru, ba mai cewa komi. In za ka ji wani magana ta wata gwamnatin al'ummar musulmi, ƙila sai ka ji wata gwamnati tana cewa Wasu musulmi a yi faɗa da su, su ba kaza ba ne, alhalin ga abin da yake wazifansu. Ba na tunanin kiyama ta tsaya za a tambayi wani musulmi me yasa duk musulmi ba su zama 'yan abu kaza ba. Ba na tunanin za a tambayi wani. Bilhassali ma kai mu muna claiming akan cewa in kiyama ta tsaya ba za a tambayi kowane irin musulmi akan wacce mazhaba ya aikata ba, saboda lokacin manzan Allah ba wata mazhabi. Mazhabobi da ake kira mazhabobin sunna ko shi'a sun faru ne bayan shekara 100 da wafatin annabi. To tsakanin musuluncin manzan Allah da na sauran musulmin da suka yi musulunci har suka bar duniya, malaman mazhabobi ba su zo ba. In kiyama ta tsaya, su musuluncinsu a wanne babi yake? Idan sharaɗi ne sai an yi musulunci an bi wani, sai ka ga ana faɗa akan wannan shi ba sunna ba ne, shi shi'a ne, don haka ku yi faɗa da shi, alhalin ga abin da ya damu musulmi. To don haka abin da muke so mu jawo hankalin al'ummar musulmi shine lokaci ya yi fa da ya kamata al'ummar musulmi su haɗa kai su neman ma kansu mafita. Mafitan nan kuma tana nan ƙarƙashin littafin Allah. Idan na dawo irin wannan misalin da na bada na Myanmar yana da yawa, ga Palestine nan irin cin mutuncin da ake yanzu. Kwanan nan wasu jihohi a India na musulmi aka soke 'yancinsu na walwala, aka kafa dokar ta ɓaci, har haɗuwa a masallaci ba a yarda mutum biyu masu haɗu ba a yankin Kashmir, kuma su musulmi ne. Sannan a satin nan ma majalisar dokokin Indiya ta yi doka, duk wanda ke wata ƙasa ko Afghanistan, duk wata ƙasa da take eriyan makotaka da Indiya, to ɗan ƙasar yana da haƙƙi ya koma Indiya a bashi izinin zama ɗan ƙasa, amma da sharaɗin shi ba musulmi ba ne. Amma in dai musulmi ne, to shi haram. Kuma duk musulunci ba wata ƙasa ko wani shugaban musulmi da ya magana cewa wannan abin ba daidai ba ne. To irin wannan in shi za a yi magana a kan shi, za mu yi magana a kan shi har ba mu da har lokaci zai ƙare ba mu iya kawo mutane duk irin waɗannan misalan na takaici ba, wanda zai iya hana ka bacci, wanda zai iya sa maka hawan jini. To idan muka dawo wannan ƙasar tamu Najeriya, ba mai musu cewa musulmi ke da rinjaye, ba mai musu. Ko mun kafircin mutum a Najeriya ya san musulmi sun fi yawa, musulmi sun fi yawa. To amma wa ya fi galihu? Wa ya fi galihu? Yanzu ko zuwa kai a ɗauke ka aiki ko a ɗauke ka makaranta, yanzu da za ka je jami'o'i yanzu a Najeriya, ko akwai jihohin da wallahi ko mene irin sakamako gare ka na sakandare, jami'a ce ta gwamnatin tarayya, amma wallahi ba za su ɗauke ka ba in dai kai ɗan arewacin Najeriya ne musulmi, ba za su ɗauke ka ba. Akwai jami'ar da wani mutum ɗan wajen ya gama sakandare, yana da result ɗin da kowace jami'a take neman ɗalibi irin shi, sai ya rubuta shi, duk da ma yana da alaƙa da jihohin, mahaifiyarsa ita wajen ce, ya rubuta ya komi, sai suka rubuto mishi leta cewa ba sun ga shi ɗan jihar Katsina ba ne? Ya ce i. Sai suka ce to ai akwai jami'a a Zaria, akwai a Kano, me yasa ba zai je can ba? Lalle shi bai da wata matsala, ya cancanci a ɗaukai, amma da Allah ya haƙuri ya je Zaria ko Kano. Ba za su ɗauke shi ba. Akwai jihohin da in ka ga Bahaushe a Najeriya, nake gaya maka, in ka ga Bahaushe ma'aikaci, ma'aikacin gwamnati, to ma'aikacin gwamnatin tarayya ne, soja ko ɗan sanda aka yi mai transfer can, amma ba ma'aikacin jiha ko local government ba. Amma yanzu a Illela local government sai ka samu wanda bai jin Hausa malamin makaranta, ko ba a samu wanda ba sallah yake ba, saboda an rasa musulmi ɗan Illela. Idan tsarin mulki ne ce a haka, to me yasa a can ba a ɗauka? In kuma can sun saba ma tsarin mulki ne suka ki ɗauka, to me yasa nan dole sai an ɗauka? Ko musulmi kawai aka lizumta mai bi tsarin mulkin banda wanda ba musulmi ba? To irin wannan cin mutuncin da ake wa musulunci, Tun bayan rusa daular musulunci ta Shehu Dan Fodiyo, to musulmi da musulunci suka shiga tasku a arewacin Najeriya har yau. Kuma abin takaici, tsarin mulkin da ake gudanarwa, aka ce aka sa hannu aka ce ba ruwan shi da addini, kowa daidai wa daida ne, duk ɗan ƙasa sunan shi ɗan ƙasa. Ba haka aka ce ba tun wancan lokaci ɗin? Amma tun daga wancan lokacin zuwa yanzu ake nuna wa musulmi ƙabilanci da nuna mishi bare da nuna mishi wariya da cin mutunci da danne mishi haƙƙi, kuma musulmin yana tabi har yau. Aka yi tsarin Ingila da farko lokacin su Tafawa Balewa, su Sardauna, aka ce wannan bai ba. Aka zo aka koma tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko irin na Amerika. To yanzu shugaban ƙasa mai cikakken iko irin na Amerika, ga abin da ya haifar mu al'ummar musulmi. Yanzu nan ake gaya mun, aka ce kan mu shigo garin nan sai na ga masu mashin da jarkoki suna ta fita. Sai aka ce min ai haram ne duk gidajen man garin nan a kawo mai, haram ne. Kuma musulmi ne ɗan arewa shugaban ƙasa. Yanzu ɗan Illela ya kaddara zai jefa ƙuri'a ya samu irin wannan sakamakon? To yanzu me yasa har sai an zo an gaya wa musulmin Illela cewa bai da wani mutum da zai zaɓa a Najeriya ya mai maganin matsaloli in ba komawa ya yi addinin musulunci ba? Har yana buƙatar sai wani ya zo ya tunatar da shi akan wannan? Yanzu wannan bai ishe ku aya ba? Kafin wannan gwamnatin ta zo, menene ba a ce ba? Gani ake, na sha ba buga misali, nake cewa kafin zuwan Buhari abinda mutane suka ɗauka kaman ƙwan lantarki ne a cikin duhu, he wani ya zo ya kashe makunnin. Yanzu me ake buƙatan a ga haske? Akwai wuta fa, amma wani ya kashe kwan, me ake jira? A kunna. To abinda aka ɗauka cewa to da Buhari ya zo matsalolin Najeriya an kashe hanyar walwala ne, shi da ya zo zai kunna sai a samu sauƙi. Zuwa yanzu me aka, zuwa yanzu me al'umman garin nan suka gani? Wanne irin sakamako suka gani? Yanzu wannan bai isa ba ya nuna muku cewa ashe lokaci ya yi da za mu koma ma tsarin Allah? Allah ta'ala a cikin littafinsa fa yake gaya mana, Allah yake cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazabu fa akadnahum bima kanu yaksubun. Da al'umma ahlul qura ɗin nan, ko ina, Najeriya ce ita, Nijar ce, Ghana ne, duk wata mujtama'a, wata al'umma da ke ƙarƙashin wani jagoranci, da za su haɗa kai su imani da littafin Allah, su kiyaye ƙa'idojin da ke cikin littafin Allah, da Allah ya buɗe musu albarka daga sama, da ya buɗe musu albarka daga ƙasa. To sai kamar mu yanzu sai mu ce, a to ai mu ga mu musulmi ne, mun yi imani, amma me yasa muke cikin wahala? Me yasa muke cikin wahala? To kaga wannan amsa ita ce me? Ban mu kiyaye ƙa'idojin ba, ban mu kiyaye ba wannan littafin. Imanin muka yi, ban mu kiyaye ba. Alhalin ba wani guri a littafin Allah da Allah ya kawo sharaɗin imani face sai ya haɗa shi da aiki mai kyau. Duk inda aka yi batun imani, to da aiki mai kyau. Aiki mai kyau ɗin nan shine kiyaye dokoki. Kun san dalilin da ya sa manzo Allah ya hijira ya bar Maka ya koma Madina? Ƙin yadda littafin Allah ya iko. Akan wannan ne duk wahalar da manzon Allah ya sha da wanda suka imani, akan suna so ne su littafin Allah ya iko da su, su kuma azzaluman mahukunta sun ƙi yadda. Akan wannan aka ta kai ruwa rana har ta kai ga manzon Allah ya hijira. Assalamu alaikum. Ya shigo ina magana akan hijirar manzan Allah daga Makka zuwa Madina, cewa ba makasudin wannan abin da ya kawo aka raba gari har ta kai sun kori annabi shine yunkurin manzan Allah na ganin cewa sharaɗi ne su a matsayinsu na musulmi to littafin Allah ya iko da su, su kuma ba su yarda ba, dole ya zama an karɓi dokoki daga gurinsu. To akan wannan ne. To.
In haka ne, mu wace kima da daraja gare mu musulmi a wannan nahiya din da ya zama za mu musulunci a ƙarƙashin tsarin da ya saba mana Allah? Sannan kuma kamar yadda na faɗi cewa a zahiri ma mu da kanmu mun sani irin musiba da bala'o'in da shi wannan tsarin ke jawo mana yau da kullum. A baya na bada misali cewa kafin zuwan wannan gwamnatin ba mai ƙaddara wannan abun zai faru. To me kuke tsammani idan yadda muka kyautata ma wannan mutumin zato, mutane suka yi rubi don su je su zaɓe shi saboda su kuɓuta daga halin ƙanikayin na mulki da ake kafin shi, wanda suka ɗora alhakin wannan a matsayin saboda ba musulmi ne ɗan uwansu ba yake mulki? Ana kashe al'umma musulmi, an danne su, ba a ba su haƙoƙinsu, sun mazama ma baya a gun ɗaukan aiki, ana nuna musu bambanci, musamman a ayyuka irin wanda suka shafi federation, aiki na gwamnatin tarayya. To sai ya zama mutane suna ta Allah Allah su ga wata dama ta samu ta jefa ƙuri'a sun musanya wannan gwamnati ɗin, da wanda suke ganin in sun musanya shi to yanzu kawai ba wata magana, za su samu waraka. To sai ga shi abin takaici, da ɗan uwanka ya zalunce ka da wanda dama mugu ne, maƙiyinka ne zalunce ka, wanda zalunce shi bata maka rai? Zaluncin ɗan uwanka. To sai zama wannan ɗan uwanmu ne, kamar yadda a zahiri za a iya gani, Bahaushe, ɗan arewa, musulmi, amma ya zama akubar da muke sha yanzu ta fita kafin. To yanzu wanda fata gare mu cewa to yanzu da wannan ƙuri'ar za mu iya samo kuma wanda yake na kirki fiye da shi? Wake da garanti a cikinmu? Tunda kafin shi kowa na ɗoki da murna cewa to za a samu mafita. To sai ga abin yanda ya zama, wahalar ta fita baya, kisan da ake wa musulmi ya fi na baya. Yanzu wani ke gaya min, ya ce a kan bodojin nan har da jirgin sama yanzu ana tafiya don a ga inda ake shigowa da kayan abinci. Ba wai aikinsu masu jirgin sun gani su harbi masu kayan abincin ba, a'a, da sun gani to sai a ga area ta waye, sai a je a kore shi aiki. Da an yi niyan a raba ku da makasan nan masu zuwa cikin gari su ɗauki mutane, su ɗauki dukiyoyin mutane, su yi mata fyaɗe, su tafi daji da su, ku sai da abin da kuka noma za ku ci, ku biya kuɗi ku karɓo su. Da jami'an tsaron nan ana haka, a gane to area waye a kore shi aiki, kuna tsammanin da ba shawo kan wannan abin da ake muku ba? To me yasa ba za a yi haka ba sai a wurin wanda kuke amfana? Wannan mutum nawa suka yi arziki nan garin da shigo da shinkafa ko sauran kayan masarufi? A duk wata ka'ida ta duniya, ina ya haramta shige da fice tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa? A tsara ka'ida mana wadda mutum zai kiyaye in ma haka ake so. Amma ku dibi yanzu abin da ake muku. Kuma wannan abin ana yin shi ne kawai dan an san musulmi kawai yake cutarwa, shi yasa kawai. Da wallahi wannan abin yana taɓa wanda ba musulmi ba, da ba a yi shi ba. To don haka wannan al'umman, tunda kullum ana cewa ƙuri'anka makaminka, in ka ga ba daidai ba to kai tanajin lokacin zaɓe ka canza. To mu mun ga ba daidai ba, ana kashe mu, an danne mana haƙoƙi, sai muka je da ƙuri'a, sai muka darje, muka ga to ga mafita, sai muka yi, sai azaban ta fita da. To yanzu anya za mu sake cewa to mu sake jira wani lokaci yayi mu amfani da ƙuri'a mu samu mafita? Idan ka ce a to shi wannan dama mun yi tsammanin haka zai zama, me yasa ya zama hakan? Saboda tsarin. Abinda mutane ba su gane ba, ba wani tsari mai rai a Najeriya. Duk wani wanda zai zama shugaba, zai zama shugaba ne a bisa sharaɗi da ƙa'idojin Amerika da Isra'ila. Ku gaya min yadda za a Amerika da Isra'ila ta ƙaunaci musulmi. Ku gaya min yadda za a yi, alhalin nassin Alƙur'ani ya gaya mana: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ba yadda za a yi su yarda da kai.
To duk wanda zai zama shugaba a Najeriya zai zama shugaba ne a bisa sharaɗi da ƙa'idojin Amerika. To idan a haka zai zama, yaushe za a samu wanda zai zama shugaba ya kyautata ma al'umman musulmi a wannan ƙasa ɗin? Saboda haka al'umman musulmi, in dai muna so mu rayu a cikin sauƙi irin na addinin musulunci, to dole mu tashi tsaye mu yi irin abin da Shehu Ɗan Fodiyo da almajiransa suka yi. Wannan shine abin da Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah ke kira kan shi, cewa mu ba mu taɓa cewa wani mutum ba musulmi ba ne, ba mu taɓa cewa ba. Kun taɓa ji a wannan mun cewa na kafiri alhalin yana sallah? Abin da muke cewa shine, ba mun ce ku kun yi laifi ba. Abin da muke cewa, da mu da ku duk mun yi laifi. Allah ya aiko da ɗan saƙo, manzon Allah, ya zo ya yi jibin goshi, ya sha wahala, ya tabbatar da saƙon, ya koya mana yadda za a rayu a ƙarƙashin littafin Allah, ya koma zuwa ga Allah, ya bar mana saƙon a aikace, a rubuce. Mu kuma mun zo mun aje littafin gefe, mun sa wani abu gaba. Saboda haka ya muka ce da mu da ku mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. In wani ne ya ce ba za a bi littafin Allah ba, to mu da ku mu haɗu, wannan ya zama abokin faɗanmu, mu kawar da shi, mu bi littafin Allah. Alabashi in wani abu ya same mu a ƙoƙarin yin haka ɗin, ai bai wuce dai a ce a kashe wani da wani, ko za a kashe mu duka ne? Kai, kaddara ma za a kashe mu duka. Idan aka kashe ka saboda addini, me ya faru? Sai kai asara? Ashe kisa saboda addini, yanzu a duk mukaman da Allah ke ba mutum, wanne mukami ya fi daraja? Annabi ko? Ko akwai sama da annabta? In ma akwai sama da annabta, akwai sama da manzan Allah? To annabi duk da wannan darajar tashi, manzan Allah fa shine mala'ika Jibrilu ya raka su je munajati da Allah. Aka je inda mala'ika Jibril ya zama ba zai iya wucewa ba, ya tsaya ya ce wa manzan Allah a dawo lafiya. Lokacin da suka je inda Sidratul Muntaha, shi daga nan bai iya wucewa, a nan aka bar shi, manzan Allah ya wuce shi kadai. Ya zo ya ba da labari, ya ce daga nan sai da ya keta shamaki na haske guda bakwai, kowanne mai tafiyan shekara 500, sannan ya je munajati da Allah ya dawo. To wannan annabin duk da wannan darajar tashi, sai da ya ce na yi fatan a kashe ni saboda Allah in yi shahada, Allah ya raya ni in dawo, a ƙara kashe ni in mutu saboda Allah, a raya ni in dawo, saboda girman da darajan abin da Allah ke ba wanda aka kashe saboda Allah. To me asaran mu in muka ce ban mu yadda da abin da ya saba mana Allah ba, Allah za mu bi, aka kashe mu, me muka yi na asara? Idan ba mu bijire ma zalunci da kafirci ba muka rayu, za mu rayu har abada? Na za mu rayu har abada ne? Ba za mu rayu har abada ba, dole za mu mutu wata rana. Me ya amfanin baɗi bare? Ballantana ma ba a canza ranar mutuwa. Ka bi Allah ko baka bi Allah ba, kana saban Allah, mumini ne kai, fajiri ne kai, ba a ƙara maka, ba a rage maka, dole ranar mutuwar ka ita ce ƙwara ɗaya. Me ya hana za mu zo ga ba ga El-Zakzaky ba, aka kashe shi, tunda Allah bai yadda ya mutu ba ya raya shi? Har maƙiyan shi sun sani, kashe su suka yi, Allah ya farfaɗo da shi. To kuma sai me? Dan haka al'ummar musulmi, mafitan mu littafin Allah. In kuma mun ƙi za mu da na sani. Mu dai kun sani, kun shaida, mun gaya muku, mun zo mun faɗi, mun nanata. In kiyama ta tsaya za ku shaidan mu gaban Allah. Mun barranta daga tsarin da ya saba mana Allah, kuma mun gaya muku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.